الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Your Excellency, mai girma gwamnan Kebbi, Alhaji Abubakar, Senator Abubakar Atiku Bagudu, wanda mai girma former Deputy Governor Kebbi State, Alhaji Muhammad Bello Magajin Rafi ya wakilta a wannan taro, mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, wanda mai girma a Dikko Kebbi, Alhaji Muhammad Kabiru Suleiman ya wakilta, tare da rakiyar mai girma uban ƙasanmu, mai girma ɗan Galadima, Alhaji Mahmud Mahmud Sama, Alhaji Mahmud Muhammad Sama, mai girma Chairman Argungu Local Government, Alhaji Salihu Kesi, uban dawakin Kanta, wanda yake check-up a asibiti a Cairo, Misira, wanda mai girma SA ɗin shi, Special Advisor Alhaji Yusuf Musa ya wakilta, yayanmu, malaminmu, shugaban wannan ƙungiya ta JIBWIS Kebbi State, a Sheikh a Dr. Aliyu Adam Bunza, masu girma shugabannin jami'a a Alufak Addauriya daga Ghana, masu girma sauran doctors namu na Nigeria, musamman Dr. Muhammad Jamilu Zarewa da sauran Dr. Biliya Jega, manyan EXCO na shugabanni na jiha, shugaban wannan ƙungiya na local government, Alhaji Umar Imam Kwakwashe, da 'yan majalisarka, a former Deputy Governor Kebbi State, Alhaji Suleiman Muhammad Jarman Kebbi, wanda ƙanin shi Alhaji Musa da Zubairu suka wakilta a wannan taro, kuma shine chairman na elders, kuma shine shugaban marayunmu na wannan ƙungiya, shugaban kwamitin marayu, mai girma Alhaji Sani Tahir Dallatun Kebbi, masu girma shugabannin wannan ƙungiya, musamman Honorable Commissioner Alhaji Aminu Sawa, mai girma Bunun Kebbi, Alhaji Garba a Tungan Marina, 'yan uwa baƙi da 'yan gida, mai girma yayanmu Farfesa Mahmud, shugaban Annur, da honorable councillors, musamman Honorable Imani, jami'an tsaro ɓangaren police, Peace Corps, SS da sauran waɗanda ba sai mun kawo su ba, social medias masu waɗin alheri da abin da ba alheri ba, shugabannin Kebbi Radio da Kebbi Televisions, TA, manyan ɗalibanmu da ake kira ɗalibai amma malamai, manyan hafizan ƙur'ani da sauran kwamiti da suka shirya wannan daura. Jama'a, assalamu alaikum, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau nawa ga wata? 20 na sama, Muharram. Yau 23 ga watan Muharram, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 22, a 21 ga watan Ot, ma'ana Augusta, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Ba dogon jawabi zan yi ba. Abinda nake so in faɗa shine muna miƙa godiyanmu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, wanda muka roƙe shi ya sa mu fara wannan taro da bismillah, ya ba mu dama mu ƙare da hamdala. Kuma Allah ya karɓi addu'anmu, ko alamun girgijin ruwa babu balle hadari, har Allah ya kawo mu lokacin da shugabanninmu za su yi jawabai. Kuma muna maku godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ko waɗanda suka ɗauki nauyin dauran nan naku, ni wa iyaka ta waya, musamman mai girma koma deputy gwamna Magajin Rafi. Da yawa mutane ba su sani ba, kakan shi Alhaji Baraya shine kusan wanda ya mai masauki na na farko a dawowa na Argungu wajen 1980s. Alhaji Baraya ya bani gida na zauna, kuma wanda ya bani shawara daga Gulma cewa kamata a maida ni Argungu shine mai girma ƙanin mahaifin Magajin Rahi, Alhaji Jirgi. Ya je wurin ziyara wata kwangila tashi, ya ganni can, ya ce, "Ai kai ba nan daidai ka zauna ba, ya kamata ka koma cikin birni." Ubangiji Allah shi musu gafara. Kuma kamar yadda mai girma Magajin Rahi ya sani, mahaifin shi na cikin waɗanda suka tallafa mini tun kafin mu kai ga wannan matsayi. Ubangiji Allah ya gafarta ma iyayenka. Shi wannan Magajin Rafi shi ya bugo mini waya, ya ce ya ji labarin muna daura Argungu, amma kuma gashi ban yi magana ba balle a samu taimako. Ni ce wallahi a mace nake, ban san inda zan na in ba wurin Allah ba in nemi taimako. Ya ce to yanzu zai bar gidan shi a Abuja, zai tafi wurin mai girma gwamnan Kebbi, zai haɗa ni da shi, kuma zai yi mishi magana ya taimaka mana. Don haka kuma ya cika alkawali, ya je ya bugo min waya, ni ɗauka ya ba gwamnan Kebbi. Shi ma gwamnan Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya nuna min damuwa cewa me yasa ba a gaya mai cikin lokaci ba don ya sa shi cikin schedule ya zo ya halarci rufe wannan daura ko da bai zo buɗewa ba. Ya ce to Magajin Rahi bai gama abin da ya kawo shi Abuja ba, amma zai umarce shi ya koma gida ya zo ya wakilce shi a wannan taro. Kuma ya ce a kawo muku miliyan 1 ku ƙara wurin abincin baƙi. Kuma tuni mai girma Magajin Rafi ya ba da wannan miliyan 1, na hannunta wannan miliyan 1 ga kwamiti. Ina mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mai girma gwamna shi ma da ya wannan jan aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi. Your Excellency, a miƙa mana godiyanmu gaba ɗaya a madadin dukkan sauran jama'anmu, kusan mutum 100 da wajen 60, dukkanin ake ba su abinci da sahe da rana da dare, kuma aji su shiga su hita, su shiga su hita. Alhamdulillah. Godiyanmu ta biyu a wurin tallafi Shine His Excellency Gwamnan Sokoto, wanda cikin dare damuwa ta ishe ni, na ɗau waya na buga mishi. Na ce wallahi ina buƙatar kuɗi don kwamiti sun samu matsala, suka bani wrong estimate. Estimate na farko da suka bani 997,000. Sai na roƙi gwamnan Sokoto ya bani miliyan 1, kuma ina son kuɗin nan da safe. Nan take da safe aka ce in ba da account, na ce kwamiti su ba da account, suka ba da account. Gwamnan Sokoto, Gwamna Muhammad Aminu Waziri Tambuwal ya ba su miliyan 1, na ga suna hannun kwamiti, sun tabbatar min miliyan 1 ɗin ya shiga. Daga nan da yake ba su saba da harakan estimate ba, sai suka koma dawo mini cewa fa abu ya ƙaru. Sun yi shiri don mutum 100, yanzu kuma lalura ta kai kusan mutum 200. Sai ni sake kiran Dr. Yahaya, ya bani uzuri da cewa a yanzu shi bai da wannan matsayi, don haka kar a raina tallafi da dai aikowa. Ya aiko 100,000 kuma yana nan hannun kwamiti. Akwai ciyaman Salihu Kesi, shi ma ya ba da donation na naira 100,000. Ina jin yanzu ma aka gaya min cewa kuɗin sun shiga hannu ko? Akwai waɗanda muka saba ɗora ma nauye-nauye irin su Garba Gande da Darakta Lawali Black. Shi Lawali cane shi ba mu buhun yago ta ɗaya don abincin yana neman ya ƙare. Ko minti 10 ba a yi ba ya aiko buhun yagote. Shi kuma Garba Gande ya ba da donation na kuɗi naira 40,000. Akwai Alhaji Ibrahim, Honorable Ibrahim Imani, ya ba da 20,000. Akwai Aƙilu ɗan agaji, Alhaji Aƙilu bana ya yi aikin haji ya dawo, shi ma ya ba da kuɗi naira 10,000. Honorable Musa Akambi shi ba a ma faɗa min ba saƙo tukuna, amma dai ya ba su 5,000. Wa'annan in ka tattara su gaba ɗaya su ne cash ba alkawali ba aka ba wannan kwamiti suka yi wannan taro tare da Allah ya tuha mana asiri. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya ba da masaukai ba sai mun ɗau haya ba.
1,265,000. 2,000,000. 2,265,000.
Shi ne ya ce min total abin da suka samu gudunmuwa miliyan biyu Da 265.
Da 265.
Ubangiji Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Zan ba ku dama a ci gaba da taro. Godiya, muna fatan Allah shi gode muku da kai ne. Allah kuma kowa ya sa hannu ne cikin wannan lalura, Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Abin da zan gaya muku shine Suratul Yusuf tana da aya 111. Amma aya ta ƙololuwa a cikin wannan sura wadda ta tattara duk ma'anan Suratul Yusuf ita ce aya ƙwaya ɗaya. An tambayi Annabi Yusuf, iyaye ne sun tambaye shi lokacin da aka tai da kai kiyo daga ran nan ka ɓace shekara yau 30 da wani abu ban sake jin ɗuriyarka ba. Gashi kuma yanzu an ce min kirkeci ya cinye ka, amma kuma gashi mun gane ka bisa sarauta. Shi na muke son ka yi mana bayani me ya faru, yaya an kai. Sai ya karanta aya ɗaya tak, ma'ana Ƙur'ani ya ba mu wannan labari, sai ya ce innahu man yattaqi.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ubangiji ya faɗa cikin Ƙur'ani cewa duniyan nan dukkan ta gabas da yamma, kudu da arewa, maganinta aiki da wagga aya. Innahu, yanda duniya take da al'amari, man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya tsare shari'a ya bi Allah Ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya yi haƙuri ga biya Allah, ya yi haƙuri ga cutar dukkan mai cuta, ya yi haƙuri ga dukkan hasada mai hasada da makirci mai makirci, ya ci gaba da biyar addini sau da ƙafa har ya mutu, fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsin. Allah baya tozarta addinin waɗanda suke yi saboda Allah. Don muhsinin ana nuhin mai da ikhlasi, wasu na fassara shi da kyautatawa wa hakaza. Aya ta ƙarshe ina zato tana cikin Suratu Ali Imran. Bala.
بلى من أوفى
Man yattaqi wa yasbir. Bala in tasbiru wa tattaqu.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
A yaƙin Badar Allah ya saukar da wannan aya, yana ce masahabai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bala, e mana, in tasbiru, in kun yi hankuri, wa tattaku, kun ka tsare shari'a. To wato ayar da nake lalabe, la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai za ku bi haƙuri, ku bi Allah, ku tsare shari'a, kar ka ji tsoron duk wanda zai yi makirci don ya karya ka, Allah ba zai bari ba. Saboda haka a'a, ya isa wannan aya saboda lokaci. Don haka ni ina roƙon 'yan uwana almajirai da duk wanda ke son ya taimaki musulunci, musulunci abu ɗaya da kai mai tak shine ka taimaka mishi. Kar ka kuskura ka samu kanka cikin musulunci kana ɓanna, Allah ba zai baka nasara ba kuma zai wulaƙanta ka. Abinda ɗaya za ka yi a musulunci, in na shawara ne ka ba da shawara mai kyau, in na dukiya ne ka ba da abin da kake iyawa, in na muƙami ne ka taimaka gwargwadon hali. Duk abin da za ka yi, in na karatu ne ka karantar gwargwadon shari'a da gwargwadon abin da Allah ya baka. Amma duk abin da zai zama sharri da ɓanna da makirci, musulunci mai shi bai yi maka hankuri, bai yahe. Mai musuluncin nan fa in ka shiga ciki don ka yi ɓanna, to bai ƙyale ka. Kuma ku karanta Ƙur'ani baƙar zuwa nas, ku ga tarihin magabata da masu yi ma musulunci da musulmai makirci da masu taimakawa, wane ne ya yi ƙarshe na ƙwarai. Don haka ina roƙon jama'a, ina kuma godiya gare su, su ƙara haƙuri da irin wannan jaye-jaye na ibadat da muke ta jawo masu. Mu ba muke da kuɗin ba, masu kuɗi na nan zaune, iyaka mu buga invitation mu kai musu su ɗauko kuɗinsu su taimaka. Ubangiji Allah ya taimaki don mai taimakon addini.
Amin.
Ta kowane ɓangare, malanci, mulki, siyasa, kowace hanya Allah ya baka ka taimaka ma addini gwargwadon hali. Akwai abin da bai cikin program, amma ina roƙon afuwa ga Liman Ladda don Allah cikin minti 2. Wannan yaro dattijo a albarka shi ya ɗauki nauyin daura gabara, shine Dr. Biliya. Don Allah ya zo ya ɗan gaisa da mutane minti 2, don Allah ya sauka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa albarka, wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Abubakar Abdullahi Giro, National Working Chairman, National Working Committee, JIBWIS of Nigeria. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna.